Sati ɗaya da ya wuce akwai wani matashi da ya shigo min clinic, ya ce shi kawai yana so ya san in yana da hatsarin samun ciwon shuga. Ya ce baban shi yana da ciwon shuga, ‘yan uwan shi guda biyu suna da ciwon shuga, don haka in taimaka mishi in san ko yana cikin wannan hatsarin. Sai na ce mishi eh, akwai tambayoyi da ita ƙungiyar masu ciwon shuga na duniya da ta kawo wanda ana tambayan mutum a san ko yana cikin wannan hatsarin. Tambaya na ɗaya bisa shekara ne. Muddin shekaranka ya kasa 45, score ɗinka 0. Muddin shekaranka 45 ne zuwa 54, score ɗinka 2. Muddin shekaranka tsakanin 55 ne zuwa 64, score ɗinka 3. Muddin ka kai shekara 65 zuwa gaba, score ɗinka 4. Na gaba kuma shine tambaya akan body mass index. Me ne body mass index? Body mass index ana amfani da shi a san ko kana da tsananin kiba, ko kana da ɗan kiba, ko kana da normal kiba, ko ka rame. So body mass index nan, muddin body mass index ɗinka tsakanin 18.5 ne zuwa 24.9, kana da normal kiba. In tsakanin 25 ne zuwa 29.9, kana da ɗan kiba. Muddin ya kai 30 zuwa gaba, kana da tsananin kiba. Amma ya ake calculating ɗin body mass index ɗin nan? Duk wanda yake saurara na, yana da kyau ka samu biro da paper, zai taimaka maka ka calculating ɗin ko kana cikin hatsarin samun ciwon shuga. So wannan body mass index ɗin nan ana amfani da nauyinka a kg bisa ga tsayinka a meters. Kuma tsayinka a meters ɗin square ne, wato sau biyu kenan. So bari mu baku example. Nauyinka ya kai kilo 100 kuma tsayinka ya kai da ɗigo bakwai, ga yadda zaka calculating. Zaka ce 100 bisa ga 1.7, sai ka times 1.7. In ka calculating zai baka 100 bisa 2.89. In ka calculating zai baka 34.6. So bisa ga yadda na yi bayani ɗazu, duk wanda yake da 34.6 kaga yana da tsananin kiba kenan. So ana amfani da tsananin kiba a san ko kana da hatsarin samun ciwon shuga. So muddin BMI ɗinka ya kasa 25, kana da score 0. Muddin yana nan tsakanin 25 zuwa 30, kana da score 1. Muddin ya wuce 30, kana da score 3. Na gaba kuma shine waist circumference, wato circumference ɗin waist ɗinka. Ana amfani da shi shi ma. In kai namiji ne, muddin waist circumference ɗinka ya kasa 94, kana da score 0. Tsakanin 94 zuwa 102, score 3. Muddin kuma ya wuce 102, kana da score 4. Amma a maza kenan. A mata, in waist circumference ɗinki ya kasa 80, kina da score 0. Tsakanin 80 zuwa 88, kina da score 3. Muddin ya wuce 88, kina da score 4. Na gaba kuma shine zancen motsa jiki. In kana motsa jiki sosai minti 30 a rana sau 5 a sati, kana da score 0. Muddin baka motsa jiki, kana da 2. In kana da hawan jini ko ka taɓa shan maganin hawan jini, kana da score 2. Amma in baka da hawan jini, kana da score 0. In kana cin ganye kullum, kana da score 0. Amma in baka cin ganye, kana da score 2. Sai kuma in an taɓa samun ka da shuga ya tashi ko lokacin rashin lafiya ko lokacin kina da ciki, kina da score 5. Amma wanda shugan shi bai taɓa tashi ba, yana da score 0. Sai kuma wanda yake da ciwon shuga a zuriya, ya danganta da waye ne yake da ciwon shuga. In kakanni ne suke da ciwon shuga, kana da score 3. Amma in iyayenka ne ko ƴan uwanka ne suke da ciwon shuga, kana da score 5. Amma in baka da ciwon shuga a zuriya gabaki ɗaya, kana da score 0. Yanzu ne zaka calculating nawa ka samu. In ka samu total ɗinka ya kasa 7, kana da low risk, wato risk ɗinka ba yawa. In yana nan tsakanin 7 zuwa 11, kana da slightly elevated risk, wato kana da ɗan risk ɗin amma kaɗan. Kuma tsakanin 12 ne zuwa 14, kana da moderate risk, wato kana tsakiya kenan. In kuma tsakanin 15 ne zuwa 20, kana da high risk, kana cikin hatsari. In kuma ya fi 20, kana tsananin hatsarin samun ciwon shuga. So ka yi amfani da wannan da za ku taimaka ku kare kanku daga samun ciwon shuga shine in ka san hatsarin da kake ciki. So ka calculating ka san hatsarin da kake ciki. Muddin ka calculating ya kai 15, kana bukatan ka gan likita, musamman likitan siga, yadda zai taimaka maka yadda za ka tsare kanka daga samun ciwon shuga. So a rubuta min a comment section, da ka calculating nawa ne total da ka samu.